Yawwa.
Kin ga na sake dawowa ko? Dan Allah Amina, ina so ki karɓi soyayyata. Na ji lafazin ki na wancan, kin ga har na je na cire sarƙa da kika ce ba kya so ki ƙara ganin na da ita.
Eh to, da saura dai.
Ni kuma ya rage min, Amina?
Shigar taka. Za ka iya yin komai a kaina kafin karɓi soyayyarka?
Wallahi Amina, ba abin da ba zan iya ba. Ba abin da ba zan iya aikata ba domin na ga kin karɓi soyayyata.
Ni fa na fi son kalar namijin da nake so mai sa manyan kaya. Amma ko kar ka ce na hana ka sa ƙananan kaya, a'a. Ai ko kai ka duba shigar taka dai ka gani.
Amina, wannan mai sauƙi ne in dai za ki karɓi soyayyata. Duk irin namijin da kike so na komo domin ki karɓi soyayyata, zan iya aikata shi.
Shikenan, in dai ka koma ai shikenan. Ba zan ce kar ka sa ƙananan kaya ba, amma gaskiya ni na fi son manyan kaya.
To shikenan, insha Allah ni kuma zan yi ƙoƙari na ga na koma irin namijin da kike so. Shikenan?
Shikenan. In kai hakan ba?
To, na gode.
Ni yanzu zan koma gida.
To na gode Amina. Sai na ƙara damuwa.
Na sake gaya maka ba na son sunan nan, ba na son sunan nan, amma duk lokacin da ka gani sai ka faɗa.
Yanzu dai ka yi haƙuri.
To ba wannan ba, daga yau sunana Loba Boy.
Loba Boy, kana wuta mutumina. Loba Boy. Na gode, na gode, na gode. Yanzu dai ba wannan ba. Wannan abokin nawa na kawo shi a koya mai yadda ake ainihin soyayya. Ainihin soyayya. Mun je gurin wata yarinya ne ta yaga mu. Na ce to in dai love ne aka zo nan to an rufe babu.
Saboda haka so ne ya san ni kuma na san shi.
Loba Boy.
Soyayya ita ta zaɓe ni, yasa aka sa mini Loba Boy.
Na gode, kana wuta.
To amma wannan tsamin? Baka ganin yadda yake?
Wanda zai gaya mun ba da.
Yi haƙuri aboki.
To dan me zai ce mun?
Yi haƙuri. Haƙuri ake shi, haƙuri masomin nasara ne. Na gode aboki.
Ne amma zai ce mun tsami.
Yi haƙuri.
Baka ganin abokin naka?
Ina jin ka, ina jin. Eh?
Ka dube ka fa.
To mene ne? Me laifi?
Ba nan ba mu samu guri mu zauna.
To yanzu ya za a yi kenan?
To kai ba ma dole ta ce ma tsami ba ma. Ka dube ka fa. Ka dubi shigar da kake yi. Ka dubi abokinka. Dole sai ka kwaikwayi abokinka. Kana ji na yayi abin da nake so da kai. Idan kana so ka koyi soyayya ko kuma ka iya tsara mace. Kana ji na? Sai ka koyi yadda ake wanka, sa kaya da shauransu. Sai kai kanka ka samu nutsuwa, ka gyara kasin barka. Kana ji na yayi? Tukunna za ka iya tsara mace wacce har ta yi har hankalinta ya dawo gare ka. Sai kuma ka iya kalamai. Ni soyayya ce ta zaɓe ni, shi yasa ka ji ake kirana da Loba Boy. Kana ji na yayi? Saboda haka idan na samu lokaci zan kira ku mu je gurin da zan koya muku yadda ake yin soyayya da ni da ku.
Sai mu je mu tsara ta kenan, in tsara ta da kaina kenan.
Sosai ma kuwa. Kar ka samu damuwa.
Allah ba Idi.
Ka dalla gafara can. Loba Boy.
Loba Boy.
Ya haƙuri. Manta ne ai Loba.
Wato kan lamarin duniyan nan sai a hankali. Komai yayi wahala ga tsadar rayuwa.
Kai dai bari mai gida, abun ba a cewa komai sai dai a da Allah mana magani.
Ya maganar Husna da yaran nan? Sun daidaita kuwa?
Sun daidaita junansu, suna son junansu.
To lalle ko in dai har suna son junansu, sun daidaita kansu, to ki faɗa mata, ta faɗa masa ya turo iyayen su zo mu yi magana.
To shi ke ne mai gida. Kan faɗa mata ta gaya masa ya turo iyayen nasu.
To alhamdulillah, saboda rayuwar nan dole ba wai akuya kawai ake kiwo, dan adam ma kiwon sa ake.
Haka ne.
Saboda dole ka tsaya ka kula da iyalinka.
Haka ne.
Dan fita haƙƙinsu, kuma wannan haƙƙi ne na Ubangiji a kanmu. Dole mu iya bakin ƙoƙarin mu sauke domin mu ga mun aurar da ita ta tafi gidan mijinta, ita ma ta zauna lafiya kamar yadda mu muke zaune lafiya.
Kwanta ba. Haka ne.
Kuma a ci gaba da addu'a da yadda aka saba.
Wallahi muna yi.
Suna lafiya na ga kin mun kiran gaggawa haka?
Lafiya lau wallahi. Wani abu ne ya ɗan taso amma ba babban abu ba ne. Ina fatan dai kana ƙaunata kamar yadda kake faɗa min ko?
Hakika ina ƙaunar ki sosai ma kuwa, kuma ina burin ki zama matata.
To alhamdulillah. Iyayena ne suka ce in faɗa maka ka turo iyayenka su yi magana.
Ka amma ko na yi farin ciki sosai da jin wannan magana. Ni kuma insha Allah ba zan baki kunya ba. Zan je in sami iyayena na musu wannan bayanin, domin kuwa har mahaifiyata ma ta san da ke. Kar ki damu, tunda har kina suna ba don kuɗi ba, suna tsakani da Allah. To insha Allah za mu tsallake dukkan wata matsala. Kuma ni zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin cewa na yi dukkan abin da ake yi a wajen aure.
Gaskiya na yi farin ciki sosai. Shi yasa nake ƙaunar ka a koda yaushe.
Ni ma ina ƙaunar ki sosai. Oke, bari in tafi. Ina da aikin da zan yi. Dama already akwai aikin da nake yi, sai kika kirawo ni. Na gode sosai. Na gode masoyiyata. Sai an jima. A gaida su Umma.
Shikenan sai an jima, na gode.
Fansar rai zan baka burina.
Abokina ka fai kyau fa.
Allah malam.
Billahi al'azim.
Ka ce
A yau gyangan kai ni ina so in tsurkuta mama.
Allah ina jin ka.
Can na hango mutumin da dalleliya ya yi dalleliyar budurwa.
Allah mutum ka ce ba ni kaɗai na gan shi ba kenan.
Ka ce kai din ma ka maganin kenan.
To bari in gaya ma ra'ayin aini na gan shi. Wallahi sai da na ji ciki na ya kaɗa.
Ai shi yasa ai da ka ce za mu je din ka ce mun kayi budurwa kawai na ji ka burge ka ai.
To ai baka sani ba yanzu ba muna kan hanyar zuwa wajen Bariri ba.
Eh sosai ma kuwa.
To can za mu je, idan muka je can daga nan za mu rambaɗa mu tafi.
Dan Allah. To shikenan abokina ka fa bani mamakin fa.
Ha ba wasa kake da ni? A banza ka ga na yi wanka?
A'a alquran dan wannan ya mutum naka ya dan kyau fa mutumina.
Allah tira. To kuma kaka zagen fa.
Billahi alazim. A to shikenan ba zan zage ka ba amma dai ka kyau.
Eh an ruta dai.
Kuma ai kasa jin ai.
Ya ne kuma Allah na tuba ai ba za su ji mu ba ai.
To shikenan ai.
Daga ni sai kai in dai ba dan munafuka ba ne kai.
Daidai ne, daidai ne na wajena. Daidai ne na wajena.
Wallahi kamar magana ce akan gidan su Husna. Wallahi yanzu zaman da ake da sun ce in turo. To kuma ka gari ba ni da wata ƙwaƙwarar sana'a. Dan dakon nan dai shi ake yi. To shi nake tunanin ya za a yi in samu mahaifiyata in gaya mata domin ta gaya ma babana.
Gaskiya ne kam, ita ya kamata a ce ka faɗa ma, saboda ka san za ta iya bakin ƙoƙarinta duk yanda za a yi za ta faɗa mahaifin namu sai ya je a san yadda za a yi.
To shikenan ba damuwa, insha Allah zan gwada an gani, amma dai ina ɗan jin tsoro gaskiya.
Ka kwantar da hankalinka, komai zai yi in Allah ya yarda.
Shikenan abokina, na gode.
Yawwa, yawwa, ya kamata dai.
Ba damuwa zan jarraba insha Allah. Yayi ba matsala. Umma, wato abin da yasa na same ki.
A'a. To,
Wallahi Umma akwai wata yarinya da na gani. Gaskiya Umma ina son yarinyar nan.
abin ya zo.
To kuma gaskiya ni ba zan iya zuwa in samu Abba ba in masa bayani.
To, to,
Shine nace bara in same ki, na san kin ga dai ke ce uwa.
babban magana. To,
Dan Allah dan Annabi Umma a taimaka.
to, eh.
A same shi a masa magana. A gani dan Allah ya zai a tura gidan su yarinyar nan.
To, ba wani abu ba kai ma ka a shirye kake, me ka taka, me mu muka taka. Ka duba sana'an da muke yi, kai kake ɗan fita ka ɗan samo wani abin da za a ci. Mahaifinka shi ma ya haɗo mu samu abin rufin asiri. Yanzu ka je ka kinkimo mana maganar aure. Yanzu me ka ajiye a ƙasa?
Umma na san dai ban ajiye komai ba, amma dan Allah a taimaka, ni so nake yi a tura gidan su tunda sun ce a tura.
To yanzu me kake da shi? Me muke da shi? Kai baka da shi, babanka bai da shi. Ta ya zan fara mishi wannan zance?
To Umma a dai taimaka Umma, kin ba wanda zai share muku kana Umma in baki ba. Dan Allah Umma ki taimaka min dan Allah. Kin ji?
Ba komai, ba zai gagara ba tunda aure ne.
Yawwa
Allah zai shige mana gaba, amma bari mahaifin naka ya dawo, zan same shi za mu yi magana.
yawwa Umma, yawwa Umma, yawwa Umma, na gode, na ji daɗi sosai amma.
Allah ya taimaka mana, Allah ya albarka. Baban Sadiq, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya, ya kasuwa ya aiki?
Ba gajiya. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Wallahi yau nake gaya miki faskare sai da na fuskar mota biyu. Wallahi.
To Allah ya ƙara rufe asiri.
Amin ga hannun ku duk yanda ya zama.
Allah ya rufe asiri, Allah ya rufe asiri.
Na ga sinke sinke kike ko dai wani abu ne ya faru?
To, Ba za a rasa ba dai ka sani. Yaron nan ne ya zo. Yana neman alfarma, ya samu yarinyar da zai aure.
Eh?
Ya samu wacce zai aure.
Aure?
To, ya za a yi? Ya za a yi?
Wai, ke ce kuwa ni?
Ni ce dai.
Kuma a hankalin kike mun magana Sadiq zai aure?
To ya za a yi? Ya za a tunda har ta ga yana so, ita ma tana so. Shine yake neman alfarma.
Kuma ke ma kina so ko?
To, ya za mu yi? Za mu ce a'a ne?
To ba da ni ba.
A yi haƙuri.
A'a.
A yi haƙuri.
A'a.
To, ai ba ka saurare ni ba na gama magana ba. Ko?
Ta ɗune gida tana gota ta koki ne? Ya ga budurwa yana so da ibi kafa in je in mai tambaya a gidansu.
Haka ne magana.
Ke kuma kin ebo baki kin zo kina gaya mun. Kin san yaron nan ba riƙaƙƙiyar sana'a ce da ni ba.
Haka ne.
Ni ba riƙaƙƙiyar sana'a ce da ni ba.
To kar ka manta an.
Ke ma da kike ɗan sana'ar cikin gida yau mu karɓe gobe mu karɓe so shi bai yake ɗan taimaka mana wani. Yanzu in yi aure kuma da wa za a ji?
Kar ka manta in yayi auren Allah zai ƙara buɗa mishi. Yin auren shine fa'ida. Da ya je yana yawon banza ɗin tunda ya gani yana so ɗin ai mishin. A je ɗin a tambaya mishi.
Tunda kin matsa kar a ce mutum ya biya tsauri. Shikenan.
Na gode, to na Tsakanin Malam Musa ko Idin nan dai.
Sai a je a samu 'yar gidan waye. In 'yar gidan Malam Idi ce dai ta zo da sauƙi. Amma fa in 'yar gidan Malam Sani Malam Ira ce fa.
Ba zai gagara ba ko ina ne ma Allah ya shige mana gaba.
Ba damuwa.
Allah ya ba su zaman lafiya a je dai a tambaya.
Za a je. Sadiq. Zo mana.
Fansar rai zan baki, burina aurenki, soki da ni.
Ni mahaifiyarka ce ta fara min wasu ƙananan maganganu. Ban ma fahimce ta sosai ba dai na ce mata to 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 to. Menene yake faruwa? Wai ko kana son wata yarinya ko me ko me ko me?
Eh, baba haka ne, wannan abin ta gama gaskiya ne. Akwai wata yarinya da nake so ne. A gidan Malam Idi.
Na ba da kaina inda za ba da kaina inda za a bani ki raina zai zama fansa. Na shiga kunci rayuwata, ina wani hali ina mafita, ke ce burin da ke raina, komai zan yi domin ki husna, inda ya za su dawo da ke su karɓan fansa.